Har 12. Shekara 12, lallai in ka duba, ai ko yaro ne tun yana rarrafe, yana tatata, yana tafiya, yanzu ya kai matsayin ya ruga da gudu, kuma kamo shi sai an shirya. To alal hakika wannan abun farin ciki ne ga al'ummar musulmi baki ɗaya, da yadda aka samu wannan tasha da kuma yadda take bunƙasa a hankali a hankali, tun ana talabijin har aka fara shirye-shirye a kafafen rediyo. Alhamdulillah, rana ce ta farin ciki.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma wace nasiha da jan hankali za ka ƙara wa ma'aikata, saboda kai tsawon hannu ne ku?
To alhamdulillah, aikin jarida dole ne sai an yi haƙuri. Al'amari ne na cewa dole mutum ya dage ya yi haƙuri, ya ji ya ƙi ji, ya gani ya ƙi gani. Al'amari ne na gashi na farko dai al'amari ne na ibada, aiki na addini da ake yi. So a don haka duk lokacin da za a yi abu, mutum ya tabbatar cewa ya faɗi gaskiya, mutum ya tabbatar cewa ba shi kansa yake ma ba, al'umma yake ma. Saboda haka kuma sai ya yi haƙuri da su, sai kuma su ya kuma haƙuri da yanayin da zai samu kanshi. Kuma lokaci ya kawo mu zamani, ana samun sauyi game da wannan aiki. Kau kada mutum ya zauna ya zama har yanzu ya zama ɗan gidan jiya, ya zama analog kenan. Ya kamata a riƙa tafiya daidai da zamani. Ya na'am, kamar na ga Africa TV ita ma tana tafiya daidai da zamani. To shawaran da zan ba ma'aikata, a ci gaba da aiki, a ci gaba da kuma koyon yadda za a yi wannan aiki, kuma muna fatan Allah zai taimaka gaba gida.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Dr. Yusuf Tijjani kenan, babban yaya ga Malam Yusuf Tijjani, afuwan, da yaya ga babban darakta na wannan gidan talabijin mai albarka, Africa TV 3. Insha Allah muna ta samun manyan baki ga Sheikh Dr. Abdul. Ya zaka tafi kuma? Ya tunda ka shigo, ai ba sai ka ɓoye wannan abin ba. Malam dai ma'aruf ne, bana buƙatar masa ta'arifi, shi da kansa ma da ganin sa an san waye malam insha Allah. Amma dai yana da kyau a mai kyau ya ƙara da wanka. Ina jin barin barabin a bakin malam sai ya sa mana albarka. Ya kake ji da wannan rana a yau?
Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, muna cikin matsananciyar farin ciki da matsananciya za a ce. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, da ya ara mana rai muka ga wannan rana, muka ga wannan lokaci da za a buɗe wannan waje wanda zai zamanto wuri ne namu na dindindin da izinin Allah. Kuma in Allah da za a ci gaba da yaɗa karatuttuka da sunna da tarbiyya da abin da zai wayar da mutane duk West Africa har duniya ma ta sani da izinin Allah, ta gani, a ci gaba da abin da aka ɗora da kai da izinin Allah. Yau wata rana ce wacce ba za a taɓa manta ta a cikin tarihi ba, wanda kuma alhamdulillah duk wani musulmin duniya zai zama yana alfahari da wannan lokaci da wannan rana da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka muna gode wa kowa da kowa da duk waɗanda suka taimaka da waɗanda suka shiga cikin lamarin da waɗanda suka taya mu da addu'a da waɗanda suka ga ci gaban mu da su waɗanda suka taimaka da aljihunsu da tunaninsu da hankalinsu da karatunsu da iliminsu. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a tashi lafiya, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin abin da wannan a wurare da yawa.
Kana yawan gabatar da programs a gidan Africa TV 3. Ya kake jin yanayin aiki da Africa TV?
To gaskiya alhamdulillah, za ka iya cewa standard wise, wanda alhamdulillah, wanda in ka je wurare a duniya za ka ga abubuwan kamar ana ta ƙoƙari a zamanto cewa mun zo daidai wajen. Kuma alhamdulillah za ka gani akwai bambanci abubuwa da yawa wanda kuma na ƙayatarwa ne da nishaɗantarwa kuma da samun walwala da daɗin yin aikin yadda ya kamata da bibiyan abubuwan yadda suka kamata. Sai dai mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara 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 ƙaimin gwiwa akan abin da yake faruwa da izinin Allah subhanahu
To muna godiya, Allah saka da alkhairi, muna barka da zuwa.